Karɓa daga Abi Musa Ash'ari, Allah da gare shi, ya ce,
قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, neman izinin shiga gida sau uku ne.
إن أذن لك
Idan an ma izini shikenan sai ka shiga, idan ko ba a yi ma izini ba sai ka komo, sai ka komo.
فرجع.
To, da wannan hadisi Buhari da Muslim sun ruwaito shi. Aka ce inda aka iyakance da ukun fa, inda yake ya tabbatar an ji shi. Amma idan ya zamo yana kokwanto cewa ko ba a ji shi ba, to wannan akwai zantuttuka uku ga malamai. Zance na farko shine cewa duk da cewa yana zaton ba a ji shi ba, amma tunda ya yi uku dai sai ya koma, tunda hadisin ya zo bisa idlaki. Kauli na biyu, zance na biyu kuwa cewa zai ƙara, ya samu ya ƙara tunda dai manufa ya jiyar da mutanen gidan cewa ga wani ya zo yana neman izini. To, zance na uku kuma shine cewa akwai bambanci tsakanin inda yake ya yi amfani da lafazin da za a faɗa nan gaba da inda yake yi amfani da wani lafazin daban. Inda lafazin da za a faɗa ne nan gaba ya yi amfani, to in yi uku ɗin nan ko da yana zaton ba a ji ba, to ba ya ƙara ba. Amma idan da wani lafazin daban ya nemi izinin shiga gidan, yake zaton kuma ko ba a ji shi ba a duk ukun, to wannan ya samu ya ƙara. To,
وعن سالم
an karɓo daga Salim Nisadin, Allah da gare shi, ya ce,
قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
a manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce,
إنما جعل الاستئذان من أجل البصر.
dahir dai an sanya neman izini, an ce lalle in za a shiga gida a nemi izini, ka a faɗa gida haka kawai, saboda abin da ta yi a gani, ta yi a gani. Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعن ربعي
An karɓo daga Rabi'i ibn Hirashin ya ce,
قال: حدثنا رجل من بني آدم
wani mutum daga Banu Amirin ya zantar da mu.
أنه استأذن على النبي صلى الله عليه وسلم.
Wato wannan hadisin mufhami ne na sahabi, ba faɗi sahabin da ya ruwaito shi ba, amma ba a ɗaukansa kamar sauran mufhamatu, saboda sahabbai dukkaninsu adalai ne. Shi yasa in an tabbatar wannan sahabi ne, ko ba a san wane ne a cikin sahabban ba, za a yi aiki da ruwayarsa. Inda duk sahabbai adalai ne, inda yake wanda ba a faɗi sunan nasa ba ba sahabi ba ne, shine haka ɗin sai ya zamo illa a cikin hadisi, dan ba a san wane ne ba. Wa mufhamun ma fihi rawin lam yusam. To, annahu stazana, cewa shi wannan mutumin daga Bani Amir din ya nemi izini wajen manzo sallallahu alaihi wa sallama. Alhali manzon Allah yana wani gida,
قال: أعرف.
ya ce in shigo.
قال رسول الله:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mai masa hidima,
فخرجت إلى هذا
fita wajen wannan ka koya masa yanda ake neman izinin shiga gida.
فعلمه الاستئذان له.
Ce ne da shi, ce ne assalamu alaikum a adhulu. Sai ka hada da sallama, amma ba kawai in shigo, in shigo. To, mutumin ma kafin shi wannan wanda aka ce zo ya koya masa ya je, sai ya ji magana annabi.
فجاءه الرجل. فقال:
Sai ya gaggawa ya ce, assalamu alaikum a adhulu. Sai manzo fadina lahun nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya masa izini sai ya shiga.
السلام.
Abu Dawud ne ya rawaito hadisin da isnadi ingantacce.
وعن جبيرة بن
An karɓo daga Kildatu ɗan Hanbal, Allah ya dagare shi, ya ce,
رضي الله عنه قال: النبي صلى الله عليه وسلم
na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na shiga gare shi, ban yi sallama ba.
عليه قال النبي
Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni koma da baya, ka ce assalamu alaikum a adhulu. Abu Dawuda ne ya ruwaito hadisin da Tirmizi.
قال حديث.
Tirmizi ya ce hadisi ne kyakkyawa.
Game da zancen sallama nan wanda ba musulmi ba. A ji an yi magana in yi sallama za a ansa masa amma babu ƙari.
Eh,
Kuma ga shi an karanta wannan hadisin da yake an sa masa da wa alaikum.
eh, ai kaga ba ai ƙarin ba kenan. Ai ba wani munafati tsakanin su ko?
Ai ba a yi masa ƙarin ba, ƙarin da ake cewa ka a yi masa ya ce assalamu alaikum a ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, ko ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi a ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ƙarin da aka ce an shar'anta a haƙƙin wanda yake musulmi ko, to aka ce shi a wanda suka ce a yi masa amsa masa sallamar ba a amsa masa da wannan ƙarin ba. Hadisi ya zo da cewa ba a yi masa ƙari ba. Kaga wannan cewa wawan ai wannan dan ai masa raddi ne cewa irin abin da kai mana addu'a da shi to kai ma hakai, kai ma hakai. To
Wanda cikin ina da su manya ne ba kuma wani dalili ya kan kai musulmi wajen su kamar ofis haka. To idan mutum ya ci tashi shiga tunda an ce kada a masu sallama, yaya mutum zai shiga?
Ai an faɗa cewa idan akwai wani dalili, ai an ce a iya musu sallama. Ai gashi an faɗa masabar wasu ma daga cikin sahabbai da na daga baya ai sun ce a yi musu sallama. Idan inda ake ganin akwai larura. Eh, ai kaga ko da a wajen waɗanda suka ce din ba a yi masa sallama ba idan larura ta ɗau ta kama. Ai an ce a larura to tubihul mahzurat. Ta yi abin da zai kai ka wani muhimmi ne wanda idan abin bai samu ba za ka ƙwaro. Yanzu misali inda za a yi baka fasfot ne za ka tafi aikin hajji ya zama kuma kafirai ne. Ka je kuma kawai ka faɗa musu haka za ka ga za su ga cewa ai ka rena su ne dan ba ƴan uwanka ba. Dan kai musu sallama a sannan nan ka karɓa ai kaga wannan daman larura ce ma ta ƙara sawa ko kai musu. To
Kamar mu'amala da ta haɗa da kamar kuɗi kan yi wa mutanen sallama kamar al'ada.
Eh. Eh, suka haka haka haka. Eh. Ai gashi sai a sa wa alaikum. Wa alaikum. In kuma an ga haka din ma za ta bayu zuwa su zaci wani abu, a wa alaikum salam. Irin sallamar da kuka yi mana to kuma fa ta haɗa hakku. To babin bayanin cewa ita sunna wakaci ita ce shine cewa wakacin da aka ce ga wanda yake neman izini wane ne ya ce ni ne wane, ba ya ce ni ne kawai ba. Ya ambaci kansa da abin da za a gane shi, a fayusammiya nafsahu, ya ambaci kansa da abin da za a gane shi da shi daga suna ne ko alkunya. Da cewa karahiya ne ya ce ana, ni ne, ni ne, wane ne, ni ne, ko abin da ya kama da wannan. An karɓo daga Anas ibn Malik Allah dagare shi a hadisinsa mashhuri game da Isra'in manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, sannan mala'ika Jibrilu ya hau da ni zuwa sama ta farko, ya nemi a buɗe ƙofar, aka ce da shi waye wannan? Ya ce Jibrilu ne, kaga sai ya ambaci sunansa. Aka ce wa ke tare da kai? Ya ce annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya hau zuwa sama ta biyu, shi ta ma ya nemi a buɗe, aka ce waye wannan? Ya ce Jibrilu ne. Aka ce wa ke tare da kai? Ya ce annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Haka nan a ta uku, haka nan ta huɗu, da sauran samman dai. A ƙofa kowace sama in ya je sallama sai a ce waye, ya ce Jibrilu ne. Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi. An karɓo daga Abi Zarril Gifari Allah ya gare shi ya ce, na fita wani dare daga darare, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tafiya shi kadai. Sai na haɗin na tafiya a cikin inuwar wata, faltafata. Sai manzon Allah ya waiwaya, sai ya ganni ya ce waye wannan? Na ce Abu Zarri ne, sai na ambaci sunana. Buhari da Muslim sun ruwaito hadisin. An karɓo daga Ummu Hani Allah dagare ta, ƙala ta ce, na je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama alhali yana wanka. Yassa Fadima tana kare shi. Sai ce wace ce wannan? Na ce ni ce Ummu Hani. Buhari da Muslim sun ruwaito hadisin.
An karɓa daga Jabir ibn Abdullahi, Allah da gare shi, ya ce, na je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama na kwankwasa ƙofar, ya ce waye? Na ce ni ne. Ya ce ni ne, ni ne? Me ma'anan ni ne? Kamar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai so haka ba, bai so faɗan ni ne din ba. Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
باب استحباب
Tashmitul adisi, babin cewa an so a gaida wanda ya yi atishawa idan ya ce alhamdulillahi, da cewa ba a son a ce za a gaishe shi idan bai gode wa Allah ba, da kuma bayanin ladubban gaida shi wanda ya yi atishawa, da ladubban da ake nema yayin atishawa, da ladubban da ake nema yayin hamma. An karɓo daga Abi Huraira, Allah da gare shi. Ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce, Ubangiji yana son atishawa, baya son hamma. Shi yasa idan ɗayan ku yayi atishawa ya gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ya zamo lalle akan duk wani musulmi da ya ji shi ya ce yarhamukallahu. Amma ita hamma abu ne wanda shaidan ne ke haddasawa ga bawa. Idan ɗayan ku yayi atishawa, idan ɗayan ku yayi hamma, yayi ƙoƙarin kame hammar iyaka ikonsa, ba ya ringa buɗe bakin ba, an yana ƙara buɗe bakin cewa kai ma a yi ƙoƙarin toshe hamma. Fa inna ahadakum, haƙiƙa ɗayan ku idan yayi hamma sai shaidan ya ringa dariya daga gare shi. Shi yasa ake cewa, wato inda Buhari ya ruwaito a cikin tarihi nasa da Ibn Abi Shaybata, cewa manzo sallallahu alaihi wa sallama bai taɓa hamma ba. Akwai ruwaya ma wadda Haddabi ya fitar cewa ai ba manzo ba, dukkan annabawan Allah ma ba taɓa samun hamma daga gare su ba, ba taɓa samun hamma daga wani annabi ba. To, an karɓo daga gare shi, ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ce idan ɗayan ku yayi atishawa ya ce alhamdulillahi, dan uwansa ko abokin zaman sa ya ce da shi yarhamukallahu.
فإذا قال له يرحمك
Idan ya ce yarhamukallahu, shi ko mai atishawar ya ce ya hadikumullahu wa yuslihu balakum. Allah ya shirye ku ya gyara lamuranku gaba ɗaya. Wannan hadisi Buhari ne ya ruwaito shi.
وعن أبي موسى رضي الله عنه.
An karɓo daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya dagare shi, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan ɗayan ku yayi atishawa ya ce alhamdulillahi, ku gaishe shi.
إن لم يحمد الله.
Idan ko bai ce alhamdulillahi ba, fala tushammitu, kan ku ce za ku gaishe shi.
رواه مسلم.
Da Muslim ya ruwaito wannan hadisi.
وعن أنس رضي الله عنه.
To kuma a nan sai aka samu bambancin fahimta tsakanin malamai. Cewa wanda aka shar'anta ya ce yarhamukallahu sai wanda yake ya ji shi, ko bai ji shi ba, in ya ga alamar ya faɗa, kamar ya ji wasu wanda suka fi shi kusa da shi suna gaishe shi, to shi ma ana neman sa da ya gaishe shi. To shine aka samu saɓani. Wasu malaman suka ce sai in ya ji shi, sai in shi ya ji shi ya ce alhamdulillah, sannan ne zai gaishe shi. Amma in bai ji shi ba, ko da ya tabbatar ya faɗa, to ba lallai sai ya gaishe shi ba, ba a neman ya gaishe shi a sannan. To
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito hadisin.
وعن أنس
An karɓa daga Anas ibn Malik, Allah da gare shi, ya ce wasu mutum biyu sun atishawa a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam.
أنس رجلا فشمت إليه.
Fashan mata ahadahuma, manzon Allah ya gaida ɗaya daga cikin su.
ولم يشمت الآخر.
Ahara, amma bai gaida ɗayan ba, walam shammitil ahara, bai gaida ɗayan ba.
قال الذي لم يشمته.
Wanda manzon Allah bai gaishe shi ba sai ya ce, wane ya yi atishawa, fashan matahu, sai gashi ka gaishe shi, amma ni na yi atishawa baka gaishe ni ba, me yasa haka, me ya jawo haka?
حدث فلان. وعدت. قال.
Sai manzo Allah ya ce da shi, ai wannan ya ce alhamdulillah. Da ya atishawa sai da ya ce alhamdulillah, kai ko da kai atishawa baka ce alhamdulillah ba.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito hadisin.
عن أبي هريرة رضي الله
An karɓa daga Abi Huraira, Allah ya dagare shi, ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya atishawa yana ɗora hannunsa ko tufafinsa bisa bakinsa, yakan kaskanta augarra ko ya kame sautahu muryarsa biha da hannun ko tufafin.
عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وأفاض شك الراوي.
Shi mai ruwayar shi ya kokonto wanne ne wahafara ne ko augarra.
رواه أبو داود.
Abu Dawud ne ya ruwaito hadisin da Tirmidhi.
وعن
Tirmidhi ya ce hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
أبي موسى رضي الله
An karɓa daga Abi Musa Ash'ari, Allah ya dagare shi, ya ce Yahudawa sun kasance da gangan da gangan suna jawo atishawa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba atishawa ce ta zo ba, amma sai su ta ƙoƙarin wai sai sun yi.
عنه أن يقول له
Suna sa ran ko manzon Allah zai ce yarhamukumullahu.
ويقول يهديكم الله.
Amma manzon Allah in sun yi wannan, a maimakon ya ce musu yarhamukumullahu sai ya ce yahdikumullahu. To Allah ya shirye ku wa yuslihu bala, ya gyara halinku. Ba yarhamukumullahu din da suke sa ran ya faɗa ba.
رواه أبو
Abu Dawud ya rawaito hadisin da Tirmidhi.
عن أبي
Tirmidhi ya ce yana hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
وعن أبي سعيد
An karɓo daga hadisi Sa'id al-Khudri, Allah ya dagare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku yayi atishawa biyadihi alafi, ya ɗora hannunsa bisa bakinsa. Haƙiƙa shaiɗan yana shiga a cikin bakin nasa in wato ya buɗe. Idan wato ɗayan ku yayi hamma, za ta sa'aba ahadukum, idan ɗayan ku yayi hamma falyusik bi yadihi ala fi, ya ɗora hannunsa bisa bakinsa. Fa inna shaytana yadkhulu fihi, domin shaiɗan yana shiga a cikin bakin nasa yayin hamma.
رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin. To alhamdulillah, sai tashi babu stay babu yawaita atishawar. In ya kai uku, in ya haura uku, to wannan sai ya ce innaka maskumun, kai mura ce ta sa ka kake wannan. Wanda ya atishawa ɗaya ana gaishe shi.
نعم.
In ya ta biyu ma ya hamdala za a gaishe shi. In ya ta uku ma ya hamdala za a gaishe shi. To amma in ya ƙara sai ya ce to mura kake yi? Sai ya ce mura kake. To eh, warai kuwa, warai kuwa. Eh, in mace ce sai a yi tani lamirin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
باب
Babin cewa an so yin musafaha yayin da aka gamu
ومشاشة الوجه وتقبيل يد الرجل الثاني
da sakin fuska, cewa kuma an so sumbantar hannun mutum wanda yake na kirki,
وتقبيل ولده
da cewa an so ya ringa ya sumbanci ‘ya'yansa ko waladihi ɗansa ko da babba ne shafaqatan don tausasawa.
ومعانقة القائم
An so kuma a rungume wanda ya zo daga tafiya,
وكراهية الانحناء.
da kuma cewa an ƙi sunkuyawa.
عن أبي الحداد
An karɓi daga Abil Haddabi, shi ne Katada Tubnu da Amata Sadusi, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai.
قال لأنس ما كانت المصافحة بأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
Ya ce, na ce da Anas ibn Malik, musafaha aba ce wadda take kasance tun a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sahabban Annabi in sun haɗu su ma suna yin musafaha?
قال نعم.
Sai ya ce ƙwarai kuwa, tun a zamanin su.
رواه البخاري.
Ya Buhari ya ruwaito wannan hadisin.
وعن أنس رضي الله عنه
An karɓo daga Anas ibn Malik, Allah ya dagare shi.
قال ما جاء أهل اليمن
Yace yayin da mutanen Yaman suka zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙiƙa mutanen Yaman sun zo.
قال رسول الله جاءهم أهل اليمن
Haƙiƙa mutanen Yaman sun zo.
وهم أول من جاء بالمصافحة.
Su ne farkon wanda ya zo ko da musafaha, su mutanen Yaman su suka zo da musafaha, addini ya tabbatar da haka.
رواه أبو داود.
Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisin da isnadi ingantacce.
وعن البراء
An karɓi daga Bara'u, Allah ya dagare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu daga musulmi guda biyu Da za su gamu sai musafaha sai ko an gafarta musu tun kafin su rabu.
قال قال رسول الله عن المسلمين يلتقيان يتصافحان إلا غفر لهما. رواه أبو داود.
Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisin.
قال
An kabar ga Anas ibn Malik, Allah ya gare shi, ya ce wani mutum ya ce, ya Rasulullahi,
قال قال رجل الرجل منا لقى أخاه
mutum daga cikinmu in ya gamu da ɗan uwansa ko abokinsa ya sunkuya gare shi?
أو صديقه وينحني؟ قال لا.
Ya ce a'a, ba ya sunkuya ba.
قال أفيلتزمه
Ya ce ya rungume shi, ya lizince shi, ya sumbance shi?
ويقبله؟ قال لا.
Ya ce a'a, ba ya yi haka ba.
قال يأخذ بيده؟
Ya ce to ya halatta ya riƙe ya kama hannunsa, daidai ne ya kama hannunsa ya yi musafaha da shi?
قال نعم.
Ya ce i ƙwarai, wannan ya iya yi.
رواه الترمذي.
Tirmidhi ne ya ruwaito wannan hadisin.
قال حديث.
Ya ce wannan hadisi ne wanda yake kyakkyawa.
وعن صفوان
An karɓo daga Safwan ibn Asalin, Allah da gare shi, ya ce wani Bayahude ya ce da wani abokinsa wani Bayahudan
قال يقول اجعلنا إلى هذا
wai su tafi su je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama.
فأتى
Suka je wajen manzo sallallahu alaihi wasallama.
الله عن تسع آيات
Suka tambaye shi daga ayoyi guda tara mabayyana wanda Allah ya baiwa Annabi Musa.
فذكر الحديث
Ya ambaci hadisi dogo har zuwa faɗinsa, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su labari da ayoyin nan guda tara da Allah ya baiwa Annabi Musa.
فقيل هو له.
Da sai suka sumbanci hannun manzo da ƙafarsa.
وقال
Wato suka ce su Yahudawan nan su biyu, mun tabbatar haƙiƙa kai annabi ne.
رواه الترمذي
Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin da isnadai ingatattu.
في الشريعة.
Ba ingatattu. Tirmidhi da waninsa sun rawaito hadisin nan da isnadai ingatattu.
وعن ابن
Kamar Ibn Nasa'i da Ibn Majah duk sun rawaito hadisin. To
وعن ابن عمر رضي الله عنهما
an karɓo daga Abdullah ibn Umara, Allah ya gare su. Wata kissa
قال فيها فدعونا من النبي
da ya faɗa a cikin kissar cewa sai muka matsa kusa da Annabi sallallahu alaihi wa sallama muka sumbanci hannunsa. Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisin.
وعن عائشة رضي
An karɓo daga Aisha, Allah ya gare ta, kala tace Zaidun Harisata ya zo Madina alhali sanda Zaidu ya zo manzo sallallahu alaihi wasallam yana ɗaki na.
الله عنها ورسول الله فأتاه
Sai ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam shi Zaidu ya kwankwasa ƙofa.
فقام إليه.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya tari Zaidu yana jan tufafinsa ya rungume shi ya sumbance shi.
قال
Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisin.
قال حديث حسن.
Ya ce hadisi ne kyakkyawa.
وعن أبي ذر رضي الله عنه
Wato mafi yawan malamai duk sun tafi zuwa cewa ashe sumbantar tana halatta. Amma Malikawa zancen da ya fi shura daga gare su shine cewa sumbantar karahiya ce. Sumbantar karahiya ce saboda duban cewa aiki bai ɗore da haka ba. Cewa aiki bai ɗore da haka ba. To an karɓo daga Abi Zarri, Allah da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni,
وعن أبي ذر قال لا تهجرن عند المعروف شيئا.
kakka wulaƙanta wani abu daga aikin alheri, ko da cewa ka gamu da ɗan uwanka da fuska wadda take sakakkiya. Ko da cewa ka gamu da ɗan uwanka da fuska wadda take sakakkiya, wannan ma aikata alheri ne. Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه
An kabar daga Abi Huraira, Allah da gare shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sumbanci Hassan dan Sayyidina Ali, wato Hassan jikansa, Allah ya ƙara yadda a gare su.
قال
Sai faqala al-Aqra ibn Habis, sai Aqra ibn Habis ya ce haƙiƙa ina da 'ya'ya guda 10
إن لي عشرة ما قبلت منهم أحدا.
tun da nake ban taɓa sumbantar wani ba a cikin 'ya'yan nawa.
فقال رسول الله
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ai duk wanda baya tausayawa shi ma ko Allah ba zai tausaya masa ba.
الله يرحمه
Rashin sumbantar ashe alama ce ta rashin tausayawa, wanda ko duk baya tausayawa ba za a tausaya masa ba. To, muttafaqun alaihi, hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
باب عيادة
Wannan littafi ne game da gaida marasa lafiya.
Da kuma raka matacce idan musulmi ya mutu a raka gawarsa har kabari. Da kuma yin sallah ga shi mamacin. Da kuma halartar binne shi. Da zama nan ga kabarinsa bayan binne shi. Babu umarni da gaida mara lafiya da raka matacce. An kamar gabara Ibn Azibin Allah dagare su ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu mu gaida maras lafiya. Ya umarce mu da raka janaza da gaishe da wanda ya atishawa da kuɓutar da wanda ya mana magiya, wanda ya ce ya mana magiya da Allah ma'aikata kaza to mu kuɓutar da shi. Da taimakon wanda aka zalunta da amsa wanda ya kira da kuma yaɗa sallama. Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi, wato abu guda bakwai kenan da Annabi sallallahu alaihi wasallam, abubuwa guda bakwai wanda Annabi ya umarni da su. An karɓo daga Abi Huraira Allah ya ƙara yadda a gare shi cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce haƙƙin musulmi akan musulmi abu biyar ne. Na farko dai in yi masa sallama ya amsa. Na biyu in bai da lafiya ya je ya gaishe shi. Na uku raka janaza in ya mutu ya raka shi. Wa ijabatu da'awati. Na huɗu amsa kira in yi kiransa zuwa walima ya je. Na biyar shine gaida wanda ya atishawa. In musulmi ya atishawa ya ce alhamdulillahi a gaishe shi. Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin. Kamar wannan aka ce a gaida mai atishawa, to amma a baya mun gamu da hadisin da ya ce sai in ya ce alhamdulillah. Shi yasa shi wannan hadisin ya zo mutlaki, shi ko wancan ya zo muƙayyadi. To ko yaushe ake cewa ai za a ɗau mutlaki ne bisa muƙayyadi. Shi yasa wannan da ya zo mutlakin sai a ɗauke shi bisa wancan muƙayyadin. An karɓo daga gare shi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika Ubangiji azza wa jalla yana cewa a ranar alkiyama, ya ɗan adam, na yi rashin lafiya amma ko ka zo ka gaishe ni. Sai bawa ya ce, ya Ubangiji kaka zan je in gaishe ka ga ka kai ne Ubangijin talikai, ya za a ce haka rashin lafiya har kana buƙata a je a gaishe ka. Sai Ubangiji ya ce da shi, ashe baka san cewa bawa na wane ya yi rashin lafiya ba, amma baka je ka gaishe shi ba, yanzu baka san cewa haƙiƙa kai da ka je ka gaishe shi ba, da ka same ni a wajensa. Ashe idan bawa ya sako wa bawan, idan Allah subhanahu wata'ala ya sako wa bawansa rashin lafiya, in bawa ya haƙuri sai zamo yana tare da Allah a wannan rashin lafiyar, zama kuma wani ɗan gata ne a wajen Allah, yanda duk abin da aka yi masa sai Allah ya ce shi aka yi wa. In an je an gaishe shi Allah ya ce shi aka gaya, in an ki zuwa a gaishe shi Allah ya ce shi aka ki zuwa a gaya. To ya ɗan adam, na nemi ka ci da ni amma baka yarda ka ci da ni ba. Bawa sai ya ce, ya Ubangiji kaka zan ci da kai ga kai ne Ubangijin talikai, ai baka buƙata ga abinci. Ubangiji ya ce da shi, yanzu baka san cewa bawa na wane ya nemi ka bashi abinci ba, amma ka ki bashi abincin. Yanzu baka san cewa hakika kai da ka bashi abincin ba, da ka samu wannan a wajena. Ya ɗan adam, istaskaituka, na nemi ka shayar da ni, amma baka shayar da ni ɗin ba. Sai bawa ya ce, ya Ubangiji, kaka zan shayar da kai, ga ka kai ne Ubangijin talikai, ai kai baka buƙata zuwa abin sha. Sai Ubangiji ya ce da shi, to baka san cewa bawa na wane ya nemi ka shayar da shi ba, falam tasqihi, amma ka ki shayar da shi. Yanzu baka san cewa kai da ka shayar da shi da ka samu ladan a wajena ba. Wa ma tuqaddimu min khairin wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Muslim ne ruwaito wannan hadisin.
عن أبي موسى
An karɓo daga Abi Musa, Allah ya dagare shi, ya ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku gaida maras lafiya, ku ciyar da mayunwaci, ku kwanto wanda aka ribace.
قال قولوا المدينة وعليهم الجائع والآلية
Idan kafirai suka kama musulmi, to wajibi ne musulmi su fanso shi. Wajibi ne musulmi su fanso shi. In yana da dukiya sai a fanso shi daga dukiyarsa. Idan kuma ba shi da ita to daga baitul mali. In babu ma wajibi ne musulmi ko karo karo ne su yi don su fanso shi. Bai halatta abin musulmi a hannun kafirai ba.
رواه
Buhari ya ruwaito wannan hadisin.
الآلية.
Al'ani al'asiru, wanda aka ribace, wanda kafirai suka kama.
وعن ثوبان رضي الله عنه
An karɓo daga Saubanu, Allah dagare shi, ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama kala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, haƙiƙa musulmi
إن المسلم لا أتى أخاه المسلم
idan ya tafi gaida ɗan uwansa musulmi, lokacin da ya tafi dan ya gaida ɗan uwansa mara lafiya wanda yake musulmi,
لم يزل في غرفة الجنة
bai gushewa a cikin abubuwan marmarin aljanna har sai ya dawo daga wannan gaisuwar da ya tafi, daga wannan gaida a ɗan uwan nasa mara lafiya da ya tafi. Kila aka ce, ya Rasulallahi, menene hurfatul jannati? Yace ‘ya'yan itatuwanta wanda ake ɗasa, abubuwan marmari na aljanna. Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
وعن علي رضي الله
An karɓo daga Sayyidina Ali, Allah da gare shi, ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu yana cewa babu daga musulmi
قال قال المسلمين يقول
da ya je gaida musulmi da safiya
وطن إلا صلى عليه 70,000 ولد
sai ko 70,000 malakin, mala'ika 70,000 sun taimasa addu'a ta rahama, suna taimasa salati hatta yau har yamma ta yi.
وإن آده عشيا
Idan ya gaishe shi kuma da maraice,
إلا صلى عليه 70,000
to bayan da za a yi gaishe shi ɗin sai mala'ika 70,000 sun taimasa addu'a ta rahama har gari ya waye.
قال له حديث في الجنة.
Ya abin ban marmari sa tabbata gare shi a cikin aljanna da sababin haka. Turmuzi ya ruwaito hadisin, wannan kuma hadisin kenan yake nuna mana ashe wakutan da aka fi son gaida maras lafiya shine da safe ko da yamma. Ya fi daga kaje gaishe shi ba a waɗannan wakutan ba. Dai misala in ka je da safe, ka je gaida mara lafiya kamar ƙarfe 7, to aka ce rana tana faɗuwa 6:30, kaga har 6:30 na yamma mala'iku suna taima addu'a. Haka nan kuma in ka je gaishe shi da yamma masalan kamar ƙarfe 4 na yamma, to har alfijir ya keto mala'iku suna taima addu'a. Ya fi kenan a ce ka je gaishe shi da azahar. In ka je gaishe shi da azahar mala'ikun za su yi ma addu'a amma har zuwa faɗuwar rana. Kaga ta yi daga azahar ɗin sannan zuwa faɗuwar ranar ai bai kai rabin a ce da safe ka je ka gaishe shi ba.
وقال حديث
Ya ce hadisi ne kyakkyawa, hadisi ne kyakkyawa.
الحديث
Al-Kharif As-samarul maharufu, ‘ya'yan itatuwa waɗanda ake sha'awarsu ake ɗasarsu, wanda ake ɗasarsu.
وعلى
Dan kamar daga Anas ibn Malik, Allah da gare shi, ya ce
غلام يهودي
akwai wani yaro Bayahude da yake hidima ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
فورع
Yaron nan da yake hidima ga Annabi sai rashin lafiya, sai rashin lafiya.
فأتاه النبي صلى الله
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je dan ya gaishe shi. Wannan ya nuna mana ashe a iya zuwa gaida wanda yake kafiri.
عليه وسلم فقعد عند رأسه
Sai ya zauna nan ga kansa.
قال له أسلم.
Sai manzo Allah ya ce da shi ka musulunta.
قال إلى أبيه.
Sai ya duba zuwa ga ubansa shi yaron nan, ya kalli fuskar ubansa alhali uban yana wajensa.
قال أبا القاسم.
Wato kamar yana shawartarsa a game da wannan magana da Annabi ya faɗa masa. Faƙala, sai uban nasa ya ce da shi, a dai Abal Kasimi, ka bi abin da manzo ya faɗa ma, ka bi abin da Abul Qasim ya faɗa ma.
فأسلم.
Sai ya musulunta, sai yaron nan ya musulunta.
فخرج النبي
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito yana Cewa kai na gode wa Allah wanda ya tsamo wannan yaron daga wuta.
رواه البخاري.
Kuma wannan wato yana nuna irin yadda hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sauka ga zukata da sababin halartar su tare da shi. Kuma akwai albarkar abutan bayan Allah managarta a cikin wannan. To,
متفق عليه.
to, rawahul Buhari, Buhari ne ya ruwaito hadisin.
باب ما يدعي.
Ma yud'a bihi lil mariri, babin abin da za a yi addu'a da shi ga maras lafiya in an je gaishe shi.
عن عائشة رضي الله
An karɓo daga Aisha Allah da gare ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan wani mutum ya ce bai da lafiya,
عنها أو قالت به
karhatun ko ya zama yana da wato miki ko miki, wato yana da kamar kurji ko miki.
أو جرح قال النبي
Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ce da yatsansa haka, wato ya sa yatsansa sababa akan ƙasa.
ووضع سفيان
Sufyan ibn Uyaynata wanda ya rawaito hadisin ya ɗora sababarsa a ƙas, sannan ya ɗaga ta ya ce bismillahi turbatu arina biriqati ba'rina yushfa bihi saqimuna bi izni rabbina.
في الأرض ثم رفعها قال متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin. Eh, yana ɗora wannan yatsan nasa da ya ɗago akan jikin mara lafiya. To, ko ya nuni da ita.
وعنها
An karɓo daga Aisha
أن النبي صلى الله عليه وسلم
cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama
كان يقول بعد أهله
ya kasance yana gaida sashen iyalinsa
يمسح بيده اليمنى
yana shafa da hannunsa na dama
أو يقول اللهم
ya ce, Ya Ubangiji, ya wanda yake shine mai tafi da lamari na mutane gaba ɗaya,
أتي
ina roƙonka ka tafi da wannan rashin lafiyar, ka warkar da shi, kai kaɗai kai ne mai warkarwa.
أنت الشافي لا
Ba wata waraka sai wadda yake ta zo daga gare ka, ka warkar da shi waraka da ba za ta bar wani abu na rashin lafiya tare da shi ba.
شفاء.
Wato sai ya shuɗar da hannun nasa akan shi mara lafiya.
متفق عليه.
Ga wannan hadisi Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
وعن أنس رضي
An kaba daga Anas ibn Malik Allah da gare shi cewa Anas ya ce da Sabitul Bunnani Allah ya ji kansa.
أنه قال ألا أجدك
Yanzu ba ne ma tawaida ba, ba ne ma magani ba irin addu'ar da Annabi yake yi don yayin magani.
قال
Sabitu ya ce me zai hana kuwa kai min mana.
قال
Sai Anas ya ce da shi,
اللهم رب الناس
ya Ubangiji, ya wanda shi ke tafi da lamuran mutane gaba ɗaya, ya wanda yake tafi da rashin lafiya, ka warkar da wannan mara lafiyar, kai ne mai warkarwa.
لا شافي
Ba wani la shafiya illa anta, ba wani mai warkarwa in ba kai ba.
شفاء.
Ka warkar waraka da ba ta barin wani rashin lafiya.
رواه البخاري.
Buhari ne ya ruwaito wannan hadisin.
وعن سعد بن أبي وقاص
An karɓo daga Sa'ad ibn Abi Waqqas Allah ya dagare shi, wato ɗaya daga cikin mutum 10 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu albishir da aljanna. Shine ma na ƙarshen su a wafati.
قال دعوني
Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gaishe ni ya ce da ni, ya Ubangiji ka warkar da Sa'adu,
قال اللهم اللهم ارتسى
ya Ubangiji ka warkar da Sa'adu, ya Ubangiji ka warkar da Sa'adu, wato ya maimaita addu'ar har sau uku.
اللهم
Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي عبد الله
Ya karɓi daga Abi Abdullahi shine Usman ibn Abi al-Asi, Allah ya dagare shi, cewa shi ya kai ƙarar waja'an wani ciwo da yake samu a jikinsa wajen manzo sallallahu alaihi wasallam.
رضي الله عنه الله قال له رسول الله
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, yanda za ka yi duk sanda wani waje a jikinka yake ma raɗaɗi ko kake jin ciwo a wajen, to ka ɗora hannunka akan wajen da yake ma raɗaɗi a jikin naka.
ضع يدك على زوجته
Ka ce bismillahi har sau uku,
وقل سبع مرات
sannan kuma ka faɗa sau bakwai, A'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhaziru.
رواه مسلم.
Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
وعن ابن عباس رضي الله
An kaba daga Abdullahi ibn Abbas, in Allah ya dagare su, ya karbo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce
من عاد مريضا
wanda ya je gaida maras lafiya
لم يحضره أجله
da ya zamo shi wannan mara lafiyar Allah bai kaddara cewa wannan ciwon shine ajalinsa ba, ya faɗa a wajensa, a wajen mara lafiya ɗin, shi mai gayarwar in ya faɗa a wajen mara lafiyan nan sau bakwai, as'alullah al'azima rabbal arshil azimi an yashfiyaka, ya faɗi wannan sau bakwai, in dai ba ciwon ajali ne ba, to ba makawa in yi haka ɗin nan sai Allah ya bai wa maras lafiyan nan lafiya daga wannan rashin lafiya.
قال أسأل الله إلا آفى. رواه
Abu Dawuda ya ruwaito wannan hadisin. Hakanan Tirmidhi ya ruwaito hadisin, ya ce hadisi ne kyakkyawa.
قال
Hakim ya faɗa a Mustadrak hadisi ne ingantacce wanda yake ya zo bisa sharaɗin Buhari.
وعنه
An karɓo daga shi Abdullahi ibn Abbasin dai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga bisa wani balarabe yana gaishe shi.
وكان إذا دخل على من يعوده
Ya kasance idan ya shiga wajen wanda zai gaishe shi, yakan ce, la ba'sa, ai za ka warke in Allah ya so.
قال: لا بأس.
Ba kai mai tsarkaka ne, wannan ciwon tsarkake ka zai daga zunubai in Allah ya so. Ai abin da yasa aka kawo ma rashin lafiyar dan ana son a tsarkake ka ne daga zunubai. Kamar yadda da Hausa akan ce kenan Allah ya sa ka fara ne. Eh, to dai ma'anar wannan abin da Annabi yake faɗa kenan cewa wannan rashin lafiya taka ta zamo kafara ce ga zunubanka.
رواه البخاري.
Buhari ya ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي سعيد
An kaba daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya dagare shi,
جبريل أتى النبي
cewa mala'ika Jibrilu ya sako ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ya Muhammadu, ishtakaita, baka da lafiya ne?
يا محمد. قال: نعم.
Manzo Allah ya ce eh.
قال:
Sai mala'ika Jibrilu ya ce, bismillahi arqika min kulli shay'in yuzika min sharri kulli nafsin aw ainin hasidin Allahu yashfika, bismillahi arqika. Ashe wannan addu'ar a iya karanta ta ga duk mara lafiya. Bismillahi arqika min kulli shay'in yuzika min sharri kulli nafsin aw ainin hasidin Allahu yashfika, bismillahi arqika.
رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي سعيد
An kabar ga Abi Sa'id al-Khudri da Abi Huraira, Allah dagare su, cewa su sun shaida kan manzo sallallahu alaihi wa sallama cewa manzon Allah ya ce, wanda ya ce la ilaha illallah wallahu akbar, sai Ubangijinsa ya ce, i bawa na, ka gaskata.
وأبي هريرة أنهما قال: من قال لا غفور قال لا.
Sai Ubangiji ya ce, i ba wanda yake ya cancanci a bauta masa in ba ni ba, ni ne mafi girma.
وإذا قال
Idan ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu,
قال الله لا إله.
sai Ubangiji ya ce la ilaha illa ana wahdi la sharika li.
وإذا
Idan ya ce la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu, sai Ubangiji ya ce la ilaha illa ana liyal hamdu wa liyal mulku.
قال لا إله. وإذا
Idan bawa ya ce la ilaha illallah wa la haula wa la quwwata illa billahi, sai Ubangiji ya ce la ilaha illa ana wa la haula wa la quwwata illa bi.
قال لا إله. كان يقول
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa wanda ya karanta wa'annan kalmomin a halin rashin lafiyarsa, sannan Allah ya kaddara cewa wannan rashin lafiyar ita ce sababin mutuwarsa, ba yanda za a yi a ce wuta ta ci jikinsa, ta taɓa jikinsa.
ثم مات
Ba yanda za a ce wuta ta taɓa jikinsa, wato la ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu, la ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billah. To ya faɗi wanda duk ya karanta wannan, to ba yanda za a yi, inda yana cikin rashin lafiya ya karanta, to ba yanda za a yi wuta ta ci namansa. Kuma su kansu waɗannan kalmomin suna cikin wurdan ɗariƙa Tijjaniya, yana cikin abin da ake karantawa safe da maraice a ɗariƙa Tijjaniya. To yana cikin auradul ihtiyari, to wurdan da suke wato na zaɓi, ba lazimi ba, ba wurdai lazimai ba. To
Wannan hadisin da alaƙa da yawa da wani ke shiya. Sai maka yi ba ka shafi.
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, mutum ma ya iya wa kansa, ƙwarai kuwa. To, Tirmidhi ya ruwaito hadisin, ya ce hadisi ne kyakkyawa.
باب استقبال سؤال أهل المريض.
Babin cewa an so a tambayi iyalin maras lafiya daga halin mara lafiya.
ابن عباس.
An karɓo daga Abdullahi ibn Abbasin, Allah dagare su, cewa Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah dagare shi, ya fito daga wajen manzo sallallahu alaihi wa sallama a rashin lafiyar manzo wanda a cikinsa ne aka karɓi ransa.
أن أبي قال الناس:
Mutane suka ringa cewa, ya Abal Hassani, kaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwana?
كيف أصبح؟ قال: الحمد لله.
Sai wato ya ce ai ya kwana bisa godiyar Allah yana mai warkewa.
رواه البخاري.
Buhari ya ruwaito wannan hadisin.
باب ما يقوله
Man ayisa min hayatihi, baban abin da wanda ya fidda rai daga rayuwarsa zai faɗa.
عن عائشة.
An karɓo daga Aisha, Allah dagare ta, ta ce, na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama alhali ya jingino gare ni yana cewa, ya Ubangiji, kai min gafara, ka ji kaina, ka riskar da ni da jama'a madaukakiya.
قالت: وهو مستند متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعنها.
An karɓo daga Aisha ta ce, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama alhali yana cikin gogayya da fitar rai.
له قدم.
Akwai wata wato akwai wani akushi da ruwa a cikinsa a wajen.
وهو يدخل.
Alhali shi yana shigar da hannunsa a wannan akushin, sannan ya shafe fuskarsa da ruwan.
ثم يمسح. ثم يقول:
Sannan manzon Allah yana ce ya ce, ya Ubangiji, ka taimake ni bisa tsanance-tsanancen mutuwa da magagin mutuwa.
ثم
Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisin.
باب الاستحباب.
Babin cewa an so a yi wa ma'abuta iyalan maras lafiya wasiya da shi.
ومن يعلمه.